نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ranar Litinin 19 ga watan Safar na wannan shekara ta 1448. Yau za mu shiga cikin wata takarda ne. Ranar Juma'a mun yi huɗuba mai taken saƙon salafiyya zuwa ga masu girma shugabannin Afirka ta Yamma. Sanadiyar wannan takarda, wato ranar Juma'a ta gabata, mun gabatar da huɗuba mai taken saƙon salafiyya zuwa ga masu girma shugabannin Afirka ta Yamma. Dalilin gabatar da wannan takarda shine maganganun da mutane suka yi ta yi akan abin da ya faru a ƙasar Burkina kimanin wata 2 ko wata 3 da suka gabata. Na kama wani dokta da aka yi a ƙasar, Dr. Isaka Kindo, da kuma abin da ya biyo baya na shugaban ƙasar ya ce ba zai gabatar da shari'a, ba zai yadda da gabatar da shari'ar musulunci a ƙasarsa ba, inda mutane suka yi ta magana akan wannan matsalar, wanda kuma sanannen abu ne a sunna ba a yi wa shugaba nasiha a bayyane. Ko a cikin arba'una hadith dukkan mu mun karanta, mun haddace, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addinin nasiha. Qulna liman?
Qala lillahi wa lirasulihi wa likitabihi wa la'immatil muslimina wa ammatihim. Wannan hadisi ya bambanta nasiha tsakanin shugabanni da waɗanda ake shugabanci, da kawo wawul atf a cikin hadisin, a'immatul muslimina wa ammatihim, ya ware ya kuma kawo wawul atf a tsakani, wanda wannan ke nuna akwai bambanci a wajen yin nasiha ga gama garin mutane da yin nasiha ga shugabanni. Shugabanni ba a masu nasiha a bayyane, da wasu mutane sun zaɓi yi wa shugabanni nasiha a bayyane don a ce suna da ƙwazo, ba su da tsoro, ba su da kwaɗayi, suna yi kuma don biya ma mutane. Da duk wanda ke fito na fito da gwamnati sai a ɗauki zarumi ne, mai faɗin gaskiya ne. Wanda kuma yake mu'amala da gwamnati bisa ga tsarin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mu a kai, sai a tuhume shi da sunan malamin gwamnati, malaman hwada, makwaɗaita, matsorata. Don al'amari ya ta yayi yawa, wasu fitattu sun fito sun ta magana. Kuma inda abin yake da haushi, da sunan sunna, kamar Profesa Malam Sani Rijiyar Lemu, kamar Muhammad bin Usman da sauransu, sun ta magana kan wannan matsalar a nan gida Najeriya da ƙasashen waje na wannan yanki namu, Afirka ta Yamma. To wannan ya bayuka in rubuta wannan ko in haɗa wannan saƙo in tura shi ga shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma. Wanda mu ba mu iya isa da saƙon, kuma muna fatar Allah da ya ce ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Muna fata Allah ya nuna ikonsa, wannan saƙo ya isa. Wa'annan ƙasashe na Afirka akwai inda suke renon Ingila ne, suna magana da harshen Turanci. Akwai wanda suke renon Faransa ne, suna magana da harshen Faransanci. Kaga iya kai saƙo zuwa gare su gaba ɗai, wannan sai Allah. To Allah muke roƙo wannan saƙo, ko ta hanyar mu ko ta hanyar wasunmu, Allah ya isa da shi ga shugabanni na wannan yanki namu, ba Najeriya kaɗai ba, Afirka ta Yamma gaba ɗayanta. Da mutane su gama sanin cewa ba karantawa sunna ba ce yin fito na fito da gwamnati, ba karantawa sunna ba ce yin zanga-zanga da gwamnati, ba kuma karantawa sunna ba ce yi wa shugabanni nasiha a bayyane. Kuma waɗanda suke yin haka suna wakiltar kansu ne Ba sunna suke wakilta ba, da yawun bakinsu suke magana, ba da yawun bakin sunna suke magana ba. To da haka na ɗauki littattafan magabatanmu da wasu da suke muna rayuwa da su a wannan zamani, waɗanda suka fito da bayanin salafiyya da manhajin salafiyya, suka fito da bayani akan aƙidar salafiyya da manhajin salafiyya. Sai na samar da wa'annan ko na ciro wa'annan rasa'il, na samu su suna ar-rasa'il salafiyya ila uzama'i hukami duwal gharb ifriqiyya, wanda wannan suna cikin magabata na san sun rubuta irin wannan. Akwai Imamu Shaukani rahimahullahu ta'ala, yana da littafi mai suna Ar-Rasailu Salafiyya, ya harhaɗa aƙidun salafiyya a cikin littafin daban-daban daban. To sai ne shawar in aro sunan domin ya zama saƙo zuwa ga shugabannin Afirka ta Yamma, saboda su sani duk wanda suka je na faɗa da gwamnati da sunan addini, to ba yana yi ba ne da yawon sunna, yawon salafiyya, yana yi da yawon kansa. Domin kamar da muka ji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mu akan ɗa'a da biyayya da shugabanci, kuma har ya kai ga ya ce mana za a yi shugabannin da la yahtaduna bi hadiyi wala yastannuna bi sunnati, ba su bin shari'ata, ba su bin sunnata. Aka ce, to ya Rasulullah, ya za mu yi da su? Yace isma wa ati', ka ji kai da'a. Shugaban da bai shari'a, bai bin shari'ar manzon Allah, bai bin sunnar Manzon Allah, amma annabi ya ce a ji magana ta kuma a mashi biyayya, a mashi da'a. Wannan yasa lokacin da aka targingimu da sunan addini a ƙasar Algeria, inda wasu 'yan Ikhwan suka fito suka shiga takara, aka yi zaɓe kuma suka ci, ƙarshe aka soke zaɓensu, suka tada bore, gwamnati ta dinga kama su, wasu a kashe. Wasu a kai gidan yari, an kashe miliyoyin matasa a ƙasar Algeria, an kuma kai wasu gidan yari. A ƙarshe gwamnati ta dawo ta yafe ma wasu matasa da aka kama aka kai gidan yari saboda su yi ma gwamnati bore, aka yafe masu. Amma duk da haka suna kan ra'ayinsu na sukar gwamnati. Sai aka tambayi Muhammad Salih bin Uthaymin rahimahullah a kansu, da su sun ɗauki gwamnatin Algeria kafirar gwamnati, shugaban ƙasar Algeria kafiri, da haka ba su ɗa'a, ba su biyayya ga gwamnati, suna kuma sukar gwamnati. Aka ce, Allah gafarta malam, kuma shugaban nasu ya zo nan Maka umra da wuce kwana 25 zuwa wata ba.
Allah gafarta malam, me zaka ce akan wa'annan matasa? Ko suna ganin ƙasarsu ba ƙasar musulunci ba ce, tunda ba a shari'ar musulunci a ƙasar. An mai tambayi ya ce suna ganin ƙasarsu ba ƙasar, sai ya yi amfani da kalmar ardul islam, sai wala ce darul islam, sai ya gyara mashi ce darul islam. Farkon tambayar da malam ya yi, ya ce yusalli, shugaban ƙasar Algeria yana sallah? Ya ce ƙwarai ko. Ya ce shugaban musulmi ne, yi masa ɗa'a ya zama dole, ya zama wajibi. To kun ga wannan shine matakin Ahlus sunna. In dai mutum musulmi ne, farar hula ne, soja ne, a ko'ina a kowace ƙasa, wajibi ne a mashi biyayya, ba a mashi fito na fito. In an ga abin da bai kamata ba, ya yi abin da ba daidai ba, ana da dama a je a mashi nasiha. Ba a da dama, shi kenan ka ci gaba da aiki kana ibada. Gwamnati. To al'amurra za su caɓe, za su jagwalgwale, za a shiga halin ƙaƙanikayi, kuma ba tare da an samu wani ko wata biyan buƙata ba. Don haka muke sanar da gwamnati ta ƙasarmu Najeriya da sauran ƙasashenmu na Afirka ta Yamma cewa abin da suke ji daga wasu malamai, daga wasu masu huɗuba da sukar gwamnati da mayar da martani akan gwamnati, masu yin wa'annan ko da sun ce Ahlus sunna ne, to ba su yi da yawun sunna, ba yawun sunna ba ne. To nake shi sunan salafiya suna ne wanda yana ba masu da'awa da yawan tsoro. Da wahala ka ji mutum ya ce shi salafi ne, kuma ka gan shi yana irin wa'ancan ayyuka na faɗa da gwamnati. Da wahala. To ka yi amfani da sunan sunna ko salafiya ko ahlul hadithi ko ahlul athari ko as-salafiyya, duk sunan da ka yi amfani da shi suna ɗaya ne. Ka ce Ahlus sunna wal jama'a, ka ce ahlul athari, ka ce ahlul hadisi, ka ce alfirqatun najiya, ko ka ce at-ta'ifatul mansura, duk wannan suna ɗaya ne, sifofi ne kawai na sunan kake faɗi. Zaka ita sunna, Ahlus sunna suna da sifofi, aka kiransu ahlul athar, ahlul hadith, at-ta'ifatul mansura, al-firqatul najiya, as-salafiyya da sauran sunaye. To muna so mu sanar da shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma cewa masu waɗannan sunaye ba su faɗa da gwamnati. Ga aƙidar mu wajen hulɗa da gwamnati. Duk wanda suka ji yana wannan, to ya raba da sunan ne, domin sunan sunna, salafiyya, Ahlus sunna wal jama'a, at-ta'ifatul mansura, al-firqatul najiya, sunaye ne masu farin jini. Shi yasa wasu mabannata suke amfani da sunayen don su tallata hajarsu. Muna so a tantance, tun alhamdulillahi littattafanmu na tafsiri suna nan, at-tafsir bil ma'thur, irin tafsirin at-Tabari, irin tafsirin Ibn Abi Hatim, irin tafsirin Abdurrazzaq, irin tafsirin Al-Baghawi, irin tafsirin Ibn Kathir da sauran kutubus sunna da suke ɗauke da tafsirai. Sannan ga kutubus sunna As-sihahu was sunan wal masanid wal muwatta'at wal ajza wa ma'ajib da sauransu. Ga littattafan aƙida nan, as-sunna na Imam Ahmad, ana Ibn Abi Asim, usulus sunna na Imam Ahmad, as-sunna na Abdullah bin Imam bin Abdullah bin Imam Ahmad, as-sunna lil Mizzi, as-sunna lil Lalaka'i, as-sunna, ash-shari'a. Ga littattafai na sunna duk suna cike da bayanan aƙidar ahlus sunna wajen hulɗa da gwamnati. A wannan zamani muna da fitattun malamanmu, an ga hulɗarsu da gwamnati. A Sheikh Albani ya zauna a Syria, an ga yadda ya hulɗa da gwamnati. Ya zauna a Jordan, an ga yadda ya hulɗa da gwamnati, har Allah ya karɓi rayuwarsa baya faɗa da gwamnati. A Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz shine shugaban fatawa, karɓa fatawa na ƙasar Saudi Arabia, har ya mutu kira yake yi zuwa ga ya da'a biya ga gwamnati. Wanda ma suka yi bore a Saudiya, shi ya ba da fatawa a kama su a ɗaure su, aka kama su aka tsare su. Muhammad Salih bin Uthaymeen haka, da sauran malamanmu na da'awar salafiyya, hulɗar su da mu'amalar su hulɗar su da mu'amalar su da shugabanni da gwamnati sananna ce. To kada wani ya zo ya fake, kamar yanzu suke jami'ar islamiyya, mutum ya je ya yi jami'ar islamiyya, ya yi digiri na farko, ya yi masters, ya yi PhD, amma ya zo yana faɗa da gwamnati. Wallahi billahi tallahi ba a jami'ar Madina ya koyo wannan ba. Don wasu sun ci amanar jami'ar Madina, suna karatu a lokaci ɗai, a waje suna da wasu malamai da suke da alaƙa da su don abin hannunsu, sun je sun ebo aƙidunsu, sun zo suna yaɗawa. Wannan da waninsa yasa dole mu yi ga wace hanya za mu bi mu sanar da shugabanni cewa fito na fito da gwamnati, kai wa'azi ka ce wannan gwamnati ta talauta mutane, wannan gwamnati ta ɗebe tallafi, wannan gwamnati ta ɗora haraji, wannan gwamnati ta yi kaza, ta yi kaza, don haka zaɓen 2027 za mu canza ta kaza kaza. To mai irin wannan yana magana da yawun bakinsa ba da yawun bakin sunna da ahlus sunna ba. Dole a san wannan. Da lokacin Obasanjo an ta challenge ɗin Obasanjo, an ta magana akan gwamnatin Obasanjo, duk da kafiri ne. Ƙarshe ya sa an yi bincike, wai suwaye suke sukata ne a arewa? Sai a kama suna aka ce suwane ne ‘yan kaza. Wannan ta sa wa'yanda ba su ba ya buɗe musu hanya, wa'yanda barazana ne kuma ga Najeriya. To kun ga illar sukar gwamnati kenan. Duk lokacin da labari ya kai ma shugaba, saboda shugabanni suna da idanu, suna da kunnuwa, labarai sukan je masu ta wurare daban-daban. Ima ana so a maka illa a matsayinka na malami, sai haɗa ka da gwamnati. To don haka muke aikawa da wannan saƙo. Alhamdulillahi, takardun suna da yawa, sun fito cikin feji 83, wanda na ɗauko su ne cikin littattafai guda huɗu. Akwai littafin Al'islamu Manhajul Haya, akwai Hadhihi Hiya Salafiyya, akwai Al'imam bi Manhajul Salaf fi Ta'amuli ma'al Hukam, akwai As-Salafiyyatu Limadha. To wannan littattafai guda huɗu Su ne amfani da su na samar da wa'annan saƙuna na ba su wannan suna ar-rasailu salafiyya ila uzama'i hukam gharb ifriqiyya, wanda saƙuna ne daban-daban cikin saƙo guda. Saƙuna ne guda 17, tun daga arisalatul ula har zuwa arisalatu sabi'ata ashara. To muna cikin karatu na ma'anar la ilaha illallah, kuma ya ci lokacinmu da yawa. Mun dakatar da karatukanmu da muhimmancin tauhidi, da muhimmancin kalmar tauhidi. Idan muka ce kuma irin wa'annan za mu ci gaba da sa su, za a ɗauki lokaci. Haka sai na ga bari kawai in tutura ma 'yan uwa dole ke da waya, galibi cikin wanda muke tare da su duna tutura musu, sai dai wanda na mance da shi. Kuma yin ce yin photocopy ko wannan ku a bashi, abu zai ɗauke mu lokaci, muka ce za mu bi ta makaranta. To amma sai na takaita abin da wa'annan takardu suka kunsa. Abu na farko, na yi muƙaddima inda na yi ishara zuwa ga dalilin rubuta wa'annan saƙonni. Muƙaddimar ta ƙunshi shafi 6, daga shafi na farko zuwa shafi na biyu. Abu na biyu shine risala ta farko, saƙon farko zuwa ga masu girma shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma. Daga shafi na 7 zuwa na 12 ya ƙunshi bayani akan masalafiyya. Wai me salafiyya? Dan da mutane suna jin sunan sai suna ɗauka kamar wata ƙungiya ce. Sai ne bayani ta salafiyya tana nufin dawo ma addini na asali. Don wasu musulmi sun zo da wasu bakin abubuwa a cikin musulunci. To salafiya abin take nufi a dawo ma musulunci na farko, na asali, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi suka rayu a kan shi. Duk wani bakon abu da aka ce ma musulunci wanda a zamanin manzon Allah babu shi, to salafiya tana nufin a cire shi, a fahimci musulunci bisa ga fahimtar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga shafi na 7 zuwa na 12. Sai risala ta biyu, saƙo na biyu, as-salafiyatu wa ma'alimuha, salafiya da hanyoyinta. Wannan ko ya fara ne daga shafi na 14 zuwa shafi na 16, wanda magana ce mai matuƙar muhimmanci wanda limamin Arafa ya taɓa yin ta ko ya yi bayanin ta a filin Arfa, filin da mutane suke haɗuwa na duniya domin aikin hajji. A nan ya fito da jafa jama'a ga abin da salafiya take nufi. Tana nufin yin addini irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Ya kuma nuna salafiya ‘yan birni ce, wayayya ce. Salafiya ba ba ƙauya ba ce, ba ba gidajiya ba ce. Don wasu ya ce salafiya sai su ɗauki cewa kamar ana so a dawo da mutane baya. Eh, ana so a dawo da mutane baya su yi addini irin na manzo Allah da sahabbai, a koma ma addininsu, ba bayan rashin ci gaba ba. Domin da salafiya tana kawo rashin ci gaba, da Saudiya ba ta samu ci gaban ta samu ba.
Yau ko a duniya ba mai cewa Saudi Arabia an bata a baya, tana da ci gaba, tare da cewa ƙasa ce 'yar salafiya, ƙasa ce wadda aka ɗora ta akan turbar salafiya, shugabanninta salafawa ne, suna shari'ar musulunci, ƙur'ani, sunna, bisa ga fahimtar sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Risala ta uku ta ƙunshi irin wannan bayani cewa salafiya a birni ce. Kaka ɗauki cewa an riƙe addinin musulunci za a zama ƙauyawa, a ƙi rayuwa ta ci gaba, a ƙi yin rayuwa ta wayewa ko kusa. Kaka ɗauki haka. Musulunci babu gidadanci a cikin shi, akwai ci gaba. Allah ya ce wa sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard jami'an min. Allah ya ce wala tansa nasibaka fid dunya, wala tansa nasibaka min ad-dunya, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Abinda adda illa shine ya'rifuna zahiran min al-hayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Wannan shi illa, a san duniya kadai ba lahira. Amma addini bai hana amfani da duniya don more ma rayuwa ba, ba tare da wuce gona da iri ba. Ya ka salafiya ko take kira zuwa ga addinin mazan jiya, mutan da, ba tana nufin ƙauyanci da rashin ci gaba ba ko kusa. Risala ta huɗu daga shafi 17 zuwa 18 yana magana, ko daga shafi 19 zuwa 22, saƙo ne wanda yake magana akan cewa salafiyya da'awa ce ta asali wata ginu akan Alkur'ani da sunna bisa ga fahimtar sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai risala ta biyar ta ƙunshi bayani akan cewa salafiya ko 'yan salafiya rabbaniyuna ne la hizbiyu. 'Yan salafiya suna bin tsarin Allah da manzon Allah bisa ga fahimtar sahabbai, ba 'yan ƙungiya ba ne, ba su da ƙungiya. Salafiya ba ƙungiya ba ce. A cikin shafi na 23 zuwa 28. Risala ta shida ita kuma ta yi bayani ne akan yadda 'yan salafiya suke hulɗa da gwamnati, yadda 'yan salafiya suke mu'amala da gwamnati, wanda wannan yana da matuƙar muhimmanci gwamnatota su sani. Kada wani ya ce shi Ahlus sunna ne amma ya saba wa sunna, su kalle shi da cewa yana wakiltar sunna. A'a, a yanzu kamar Ahlus sunna ne mai kwakwaye gemu, ya cire saje, ya daddace gemu, ya ce Ahlus sunna ne. Abin da ya ba sunna ba ne. Don haka kada kalle shi mai gemu, kalle shi mai wasa da gemu, mai wasa da sunna, wanda bai bi manzan Allah ba a wannan ɓangare. To haka duk wanda aka ji shi yana sukar gwamnati ko ya ce Ahlus sunna ne, bai bi sunnar ba a nan. Ba za mu kore mai sunan sunna ba tunda ya ce ya yarda da sunnar, amma abin da ya yi ba sunnar ba ne. Kamar musulmi a gashi yana sata ko yana zina ko yana shan giya, sai a ce musuluncin ne? Kaga ba musulunci ba ne. Amma tun da ya kira kanshi musulmi, yana aikin musulmi, za a ce mashi musulmi. Amma shan giyarsa, zinarsa, satarsa, aiki ne wanda shi ya yi, ba musuluncin ba ne. Kar ka zo ka fassara aikin da ya yi da musulunci. To haka duk wanda ya ce Ahlus sunna ne yana faɗa da gwamnati, Ba sunna bace ya yi aiki da ita, ra'ayin shi ne, son zuciyar shi ne. Da haka wannan risala ta shidda ta ƙunshi bayani akan as-salafiyatu wat ta'amulu ma'al hukam, yadda salafiya take hulɗa da shugabanni. A farko, wannan risala ta yi tsokaci akan cewa waye da kan mutane a yau akan su san yadda ake hulɗa da gwamnati a sunnance ya zama dole. Da mutane da yawa suna jahilcin wannan. Da haka muka yi bayanin mahimmancin haka. Ga da littattafan hadisi, Bukhari kan ka ɗauki Bukhari, sai da Imam Bukhari ya yi babu ba guda biyar, dukkansu suna bayani akan ɗa'a, ji da ɗa'a ga gwamnati, gwamnati ɗa'a, a mata biyayya. Muslim ma haka. Haka littattafan aƙida, ba wani littafi na aƙida face, wato littafin aƙida Ahlus sunna, face yayi hani zuwa ga faɗa da gwamnati da tunzura mutane akan gwamnati. Ya hana yin tawaye, ya hana yin zanga-zanga, ya hana yin yajin aiki, ya hana tozarta shugabanci da shugabanni. Haka malamanmu na wannan zamani, kowa ya ga yadda suke wa'azi akan abi gwamnati, abi gwamnati bil ma'rufi, abi gwamnati da kyautatawa, ko da ba su shari'a da shari'ar musulunci, in dai suna sallah to a bi su, a musu da'a, in za a musu nasiha a musu a ɓoye. Ko ya san haka a rayuwar Bin Baz, Al-Albani, Al-Uthaymin rahimahumullahu ta'ala. Ga yadda salafiya take hulɗa, wato ahli suna suke hulɗa daga gwamnati. Mataki na farko, addu'a da fatan alkhairi, ko suna wannan tsakaninsu da Allah, ba don fadanci ba, ba irin addu'ar 'yan bid'a ba. Ga gwamna zaune, ga shugaban ƙasa zaune, ga minista zaune, a ce a kawo salati 10 ga annabi, dan ɗai fatar samun abin da a hannunsa. Suka 'yan salafiya suna addu'an su na tsakaninsu da Allah, kuma suna ganin yin hakan, yin addu'a ga shugabanni wajibi ne, suna jin wannan har a ransu. To wannan matakin farko kenan na hulɗa da shugabanni. Mataki na biyu, muka kawo bayanin cewa 'yan salafiya ba su zagin gwamnati, ba su sukar gwamnati, ba su kushe ma gwamnati. Don zagin gwamnati, kushe ma shugabanni alama ce ta munafunci. Haka sabon annabi suka ce, muna gano munafuncin mutum in mun je na zagin shugaba. Haka mu ko kusa ba mu zagin shugaba don shari'a ta hana mu. Mun yi wannan bayani a shafi na 21 zuwa shafi na 40 saboda muhimmancin wannan matsalar. Risala ta bakwai, saƙo na bakwai. Salafiya tana faɗa da ƙungiyoyi, tana faɗa da mazhabobi. Salafiya tana kira zuwa ga a karɓi addini wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka ita ba ƙungiya ba ce, sannan ba ta da wata mazhaba da take bi. Mazhabarta shine bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ta kama sunan wani mutum ta ce mu 'yan mazhabar kaza ne. Na yi wannan bayani a shafi na 44. Risala ta takwas, na yi bayani mai cewa limadha nad'u ila salafiyya. Me yasa yanzu ne muka nace muke magana, muke kira mutane zuwa ga salafiyya, duk da mafi yawan mutane ba sa so? Masu goyon bayan mu 'yan kaɗan ne, masu faɗa da mu suna da yawa, amma mun dace, mun nage, mun nace, mun yi tsayin daka, mun jajirce, mun ce sai salafiyya.
Duk da galibin mutane suna saba mana, galibin mutane sun fi son a bar kowa ya abin da ya ga dama. Galibin mutane suna son a bar kowa ya mai hishe shi. Muku mun ce a'a, dole in ana so a tsira sai an dawo ga salafiya, wato an dawo ga yin addini, addinin musulunci, alkur'ani da sunna bisa ga fahimtar magabata, sahabbai da duk wanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Mun yi wannan bayani a shafi na 45 zuwa shafi na 48. Sako na tara, 'yan salafiya ba sa son zuciya wajen ayyukansu, wajen da'awarsu. Duk da mutane ne, ba ma'asumai ba ne, amma suna ƙoƙarin kwatantawa. Saɓanin wasu ke jingar kansu ko wasu ƙungiyoyi, 'yan salafiya sun fi kowa kwatanta gaskiya da aiki da gaskiya. Don haka 'yan salafiya suke ba da uzuri ga gwamnati. Duk abin da gwamnati ta yi wanda ba daidai ba, to 'yan salafiya suna ba gwamnati uzuri, kamar yadda suke ba da uzuri ga 'yan jarida, saboda ƙoƙarin kwatantawarsu. In shugaba ya wata magana wata samun addinin musulunci, ba su fito a midiya ko su rubutu a jarida su fito suna cewa wannan abu da aka yi ba daidai ba ne. Ba su yin haka. Suna ba shugaba uzuri cewa bai sani ba ne. Inda ya sani da bai haka ba. Da haka suna ta ƙoƙarin wata hanya za su bi su sadu da shi in akwai wannan damar, su masa nasiha. Kamar shugaban Burkina da ya fito ce ba zai yi shari'a ba, ya fito yake cewa ana zuwa wasu ƙasashe ana karatun da bai da alaƙa da medicine, bai da alaƙa da engineering, bai da alaƙa da abin zai kama ƙasa ci gaba. To 'yan salafiya ba za su fito su yi dinga yin magana kan shi ba kamar yadda suka fito suka zanta magana. 'Yan salafiya suna ba da uzuri, ya bai sani ba ne. In su samu hanyar isa zuwa wurin shi, za su mashi bayani billati hiya ahsan. In ya gyara abin ne ma ya samu, in bai gyara ba, ba su fito na fito da shi, ba su tunzura mutane a kan shi. Domin duk lokacin da aka dinga samun karo tsakanin shugabanci da wanda ake shugabanci, da zaman lafiya ya kare. Ba yadda za a yi ibada cikin walwala. Na sha gaya maku, wallahi tallahi wasu ƙasashen Larabawa ba a samun damar irin wannan zama namu da muke yanzu. Mun yi sallar farilla, mun zauna muna karatu. Wallahi ba a samun wannan dama. Ƙasar Egypt raba huɗubobi take ga limamai. Ma'aikatar lamuran addini wal awqaf take rubuta huɗuba, ba kai saka wata huɗuba sai da wannan tsari. Yara matasa ko gima aka ganka da shi za a samu ka ido, don ana ganin haɗari ne kai. Saboda 'yan buraza, Muslim Muslim Brothers sun ɓata hoton musulunci a idanun shugabanni. To duk lokacin da malamai suka ci suke zuga talakawa, wani yayi kaza, kamar abin da ke Najeriya kullum, Tinubu yayi kaza, Tinubu yayi kaza. Wannan kalmar yadda ka san hura wuta haka take. Kana hura wuta, kana hura wuta har ta tashi, haka take. In kana sukar shugabanci, to kana zuga 'yan ƙasa ne ga ai tashin hankali. Kuma ya ku misali abin da ya faru a ƙasar Egypt, aka hamɓarar da gwamnati, ƙasar Libya, ƙasar Tunisia, Da sauransu. Talakawa da suka fito titi suka ta zanga-zanga har aka fitar da shugabanni, aka yi juyin juya hali. Har yau kuma ƙasashen suna nan suna cewa gara jiya da yau. Sun hamɓarar da gwamnatinsu, abin da suke so su samu ba samu ba. An waye gari an koma ba zaman lafiya, ba arzikin, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Suna nan suna cewa gara jiya da yau. To da haka salafiya, saboda adalcinsu da bin shari'arsu da lizimtar sunnar annabinsu, ba su taɓa yadda su haɗa gwamnati da talakawa. Ai kun ga zaɓi ne fara Burkina, an kama malami mai wa'azi. Sanadiyar ya yi magana akan wata doka ta gwamnati, aka kama shi. Ɗaliban shi suka fito za su yi zanga-zanga. Aka kama wajen mutum 80 a cikinsu. Yanzu suna barikin sojoji, suna karɓar horarwa ta soja. To, gobe gani wani kuma ya sake fitowa. Kaga karatun da suke yi, karantawar da suke yi ta dakata. Yanzu ko sun so ko sun ƙi, dole su mutunta ƙasarsu, su ba ƙasarsu tsaro da sun karɓi horarwa ta soja. Duk lokacin da kace za ka yi faɗa da gwamnati, to za ka rikita ƙasa ne. To za ka muka yi ma gwamnati, muka faɗi wa'annan maganganu a shafi na 49 zuwa shafi na 52. Risala ta 10, saƙo na 10, muka ce masu girma shugabannin ƙasashen Afirka, ku sani salafiya guda ce, kada a yaudare ku don wasu sun fito da wani sabon tsari a ce salafiya jihadiyya. A ce ga wata salafiya amma mai ɗaukar makami. Wallahi mu 'yan salafiya ba mu ɗauki makami ba, ko allura ba mu yawo da ita, ba mu faɗa da gwamnati, ba don tsoro ba, ba don ƙin mutuwa ba, sai don addinin mu akan wanda ya azamu. Annabi ya gaya mana duk abin da muka gani daga shugabanni mu yi haƙuri, kada mu yadda mu fice daga yi musu da'a da biyayya ƙarƙashin da'ar Allah da manzon Allah. Wannan bayani na yi shi a shafi na 53 zuwa shafi na 55. Risala ta 11 tana magana akan cewa mu 'yan salafiya ba mu haɗa da gwamnati. Da haka duk lokacin da 'yan zanga-zanga sun fito sun daga kwali, ba 'yan salafiya ba ne. Mun ba mu zanga-zanga, ba mu yajin aiki, ba mu kira zuwa ga yin zanga-zanga, ba mu hawa mimbari mu zagi gwamnati ko mu nuna kasawar gwamnati, ba mu haka nan. Wannan sako yana cikin sako na 16, na 11, shafi na 55 zuwa shafi na 56. Sai kuma risala ta gaba ta 12, cewa salafiya ba ƙungiya ba ce. Wannan muna jaddada shi. Dan da 'yan ƙungiya suna kiran ƙungiyoyinsu da sunan sunna. A shafi na 58 zuwa shafi na 66 muka yi bayani, muka sake nanatawa cewa salafiya dai ba ƙungiya ba ce. Domin an san tsarin ƙungiyoyi, kowace ƙasa in za ka yi ƙungiya za ka je ka yi rijista. Kowace ƙungiya tana rijista da gwamnati don a san su, su gabatar da shugabanninsu, su gabatar da tsare-tsarensu da sauransu. Salafiya ko ba ta da wannan, don ba ƙungiya ba ce. Fahimtar addini ce daidai da yadda sahabbai da wanda suka biyo su suke. Karantarwa ce, ilmantarwa ce, ba faɗa, ba tashin hankali, ba wani tsari.
Da haka ƙungiya ce ta, ko kuma ka ce salafiya da'awa ce ta zaman lafiya. Kuma ka ganin wannan a fili a hulɗar 'yan salafiya da gwamnati. Da haka risala ta 13, saƙo na 13 ya yi magana akan ba 'yan son zaman lafiya irin 'yan salafiya. Wallahi duk mutanen da ake kira ambasadan zaman lafiya, in ka duba kuma su kansu jami'an tsaro sun sani aiki ne yake ma wasu. Amma 'yan salafiya da suke magana kan zaman lafiya a magance, a aikace, ba su ƙarƙashin kowa, sai da tuhuma ta ƙarya ce gwamnati a ce Saudiya take ɗaukar nauyi, kuɗi ake aiko masu, Yahudawa suke ma aiki, sai da zargi kawai. Amma duk wanda za a ce ma wannan ambasada ne na zaman lafiya, ka bincika ƙarƙashin suwa yake aiki, za ka gane. Amma salafiya tana kira zuwa ga zaman lafiya ba ƙarƙashin kowa ba, don sanin kimar zaman lafiya. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rosa Ka'aba, a rosa ɗakin Allah Ka'aba ya fi ma Allah sauƙi akan a zuba da jinin mutum musulmi. Muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha ko wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban. To kaji yadda kisan kai yake da hadari a musulunci, yadda zubar da jini yake da hadari a musulunci. Da ghairi nafsin faka annama qatala an-nasa jami'a. Haka salafiya ba ta kira zuwa ga tashin hankali. Kuma za a iya ganin wannan a cikin maganganunmu, a cikin hudubobinmu. Amma wasunmu da suke fitowa suna faɗa, suke zuga mutane, suke rena gwamnati, suke nuna kasawar gwamnati, suna faɗi ra'ayukansu ne su kansu, ba ra'ayin salafiya ba ne, ba ra'ayin sunna ba ne, kamar yadda muka faɗi a baya. Saƙo na goma sha shi wannan saƙon tun daga shafi na 62 zuwa shafi na 65. Sai kuma bayanin 'yan salafiya ba su da alaƙa da 'yan Boko Haramu, ba su da alaƙa da Lakurawa. Boko Haramun sun fake ne da sunna don cimma burinsu. 'Yan Lakurawa su ma wasunsu, ba dukansu ba, su ma sun fake da sunna. Don haka kada a taɓa jingina aikin Boko Haramun da Lakurawa da ɓarayin daji da sunna, ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa. Kamar da muka faɗi a cikin huɗuba, ita sunna tana da farin jini ne. Duk mai so ya yaɗa bannarsa sai ya jingina gare ta, don sai ya jingina gare ta mutane za su yarda da shi. Sai ya shigo da cutarsa, ya shigo da ta'addancinsa, ya shigo da ayyukansa na ɓarna da sunan sunna, alhali ba sunna suke yi ba. Daka Boko Haramun, Lakurawa, barayin daji, salafiya ba ta da alaka da su, Ahlus sunna ba su da alaka da su. Duk abin da suke yi suna yi ne da ruwan kansu, da miyan bakinsu, ba da miyan bakin salafiya ba, ba da miyan bakin Ahlus sunna ba. Mun yi bayan 66 zuwa shafi na 70. Sai sako na 15, as-salafiyatu was siyasa. Yan salafiya ba su siyasa. Da haka gwamnatota hankalinku ya kwanta, ba mu fita mu yi gasar kujerunku, ko mu fito muna caka a zaɓe ku, ba mu haka, ba mu haka. Salafiya ba siyasa ba ce, 'yan salafiya ba 'yan siyasa ba ne. Da ka ba mu katsalanda cikin siyasa ko ta demokuraɗiyya. Allah raka dake gona. Babban abin da ya dame mu da'awa, mu dawo da mutane zuwa ga addinin Allah. Wannan da'awar ta dawo da mutane zuwa ga addinin Allah kitaban wa sunna, bisa ga fahimtar magabata ita ce shari'a, ita ce siyasa ta shari'a. Matsalin siyasar ku babu. Shi yasa muka yi huɗuba, muka yi daura a nan, muka sa mata sunan malamai siyasar demokuraɗiyya ba taku ba ce. Ba mu faɗa da 'yan siyasa, ba mu gasa da su, ba mu adawa da su ko kusa. In ga mu tare da 'yan siyasa, tare ne na lurarwa da karantarwa. Wannan ya zo a cikin shafi na 71. A shafi na 72 kuma mun yi bayani akan cewa salafiya ba ta da alaƙa da 'yan ta'adda, kamar da muka faɗa a baya. To a nan ma shafi na 72 mun sake maimaita wannan. Haka salafiya ba ta da alaƙa da kafirtarwa. Salafiya sai ta faɗa aiki. Mata shugaba ne ɗagutu ne, shugaba da kafiri ne, 'yan salafiya ba su haka. Duk wanda kuka suna yin wannan, suna yi da yawun bakinsu. Domin kafirtawa tana da haɗari, tana da kuma sharuɗa, tana da mawani. Ko da mutum ya kafirci, bai iya zama yin aikin kafirci daban, zaman shi kafiri daban, ko kuma sharuɗa akwai mawani'u. Sai sharuɗa sun cika, sai mawani'u sun kau. Wannan ita ce, ko wannan shine saƙonmu wanda muka bashi wannan suna as-salafiyatu ar-rasailu salafiyya ila uzama hukam duwali gharbi ifriqiya, wanda mun yi ta matsayin huɗuba, kuma ga ta zama littafi, mun kuma tuttura ma 'yan uwa. Muna fata kuma duk wanda ke ƙara turawa saurare ya ƙara turawa. Allah muke roƙo da ya kai wannan saƙo. Kun ji hulɗar mu ko mu'amalar mu da shugabanni. Mu ba 'yan neman kujera ba ne, ba 'yan faɗi tashi ba ne, ba masu tada zaune tsaye ba ne. Ba mu yarda da zubar da jini ba, a zubar da jinin waɗanda ba su je ba su gani ba, harkokin ta'addanci waɗanda guluwi shi ya jawo su. Kuma Allah hana mu guluwi. Allah ce wala taghlu fi dinikum. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wal ghulu fa innama ahlaka man kana qablakum al ghulu. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya zaune da ƙasashen Afirka ta yamma da Afirka gaba ɗai da ƙasa da duniya gaba ɗai. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Allah ya azurta mutanen mu fahimta addinin musulunci wanda annabi da sahabbanci suka yi, ya kuma rayar da mu akan wannan, ya kashe mu akan wannan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.